Kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Makamai masu linzami biyu da Rasha ta harba sun fada tsakiyar birnin Kramatorsk da ke yankin Donetsk a gabashin Ukraine. Makaman dai sun ɗaiɗaita wata cibiyar kasuwanci da wasu gidajen sai da abinci. Kuma ma'aikatar cikin gida ta Ukraine ta rawaito mutane biyu harin ya hallaka, yayin da wasu kuma kusan 20 suka ji mummunan rauni, ciki har da wani yaro ƙarami. Shi ma dai gwamnan Donetsk ɗin ya shaida gidan talabijin ɗin Ukraine harin ya faru ne a daidai lokacin da mutane suke cike a wurin da suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Babban mai sukar shugaba Putin na Rasha, Alexei Navalny, ya ce ƙasarsa na fuskantar barazana wadda ta fi ƙarfin ta mulkin shugaba Vladimir Putin. Wannan ne karan farko da ake jin bakin Mr. Navalny, wanda ke zaman gidan kaso tun bayan boran da dakarun ƙungiyar Wagner suka yi a ƙarshen makon da ya wuce.
Alexei Navalny said he only learnt of the mutiny during a court hearing in his ongoing.
Wakilin BBC ya ce Alexei Navalny ya ce bai san halin da ake ciki ba har sai da aka kai shi kotu inda ake zargin sa da laifin da bai aikata ba na ƙoƙarin kifar da gwamnatin shugaba Putin. A ƙarshe dai ya ce Wagner ita ce ta yi yunƙurin hakan, amma kuma babu abin da gwamnatin Putin ɗin ta yi, kuma za ta yi wa wato Yevgeny Prigozhin ɗin ba za ta yi wa Yevgeny wato Prigozhin ɗin komai ba, tunda yana taimaka mata a yaƙi da take yi a Ukraine. Hukumar zaɓe a Saliyo ta sanar da sunan shugaba Julius Maada Bio wanda ya nasarar zaɓen shugaban ƙasa da aka yi. Shugaban hukumar zaɓen ƙasar Muhammad Kenewi Kone shine ya sanar da sakamakon zaɓen kamar haka.
I hereby certify that Bio Julius Maada, having polled 1,000 1 million 5
Ya ce ina ayyana Bio Julius Maada da ya samu ƙuri'u 1,566,932, wanda aka kaɗa a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar Saliyo na 2023. Tuni dai birnin Freetown na ƙasar Saliyo ya cika da sowa da dararrakun magoya bayan jam'iyyar SLPP wadda ke mulki a ƙasar kan nasarar da suka yi a zaɓen da aka kammala a ƙarshen makon da ya wuce. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mazauna birnin Khartoum na Sudan sun ce an yi ta gwabza faɗa da lugudan wuta tsakanin sojin gwamnati da na RSF, duk wada sanarwar da RSF ɗin ta yi na tsagaita wuta domin al'ummar musulmai su gudanar da sallar Idi. Janar Muhammad Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemeti shi ya sanar da tsagaita wutar kwanaki 2 bayan dakarunsa sun karɓe iko da sansanin 'yan sandan ƙasar wanda ke kudancin Khartoum, inda kuma suka ƙwace motoci da kayan yaƙi. Tashin hankalin da ya ɓarke dai tsakanin ɓangaren gwamnati ƙarƙashin Abdul Fattah al-Burhan da kuma na tsohon mataimakinsa Hamdan Dagalo Hemeti ya janyo asarar rayuka da dukiya da kuma tserewar 'yan ƙasar zuwa ƙasashe makwabta domin tsira da ransu. Rahotanni kuma na cewa tashin hankalin har ya watsu yankin Darfur, wanda dama can yake fama da irin rikicin ƙabilanci. Faransa ta gabatar da wani ƙuduri gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda zai kawo ƙarshen aikin wanzar da zaman lafiya da dakarunta ke yi a ƙasar Mali a ranar Juma'a mai zuwa. A jibi Alhamis dai ake sa ran kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin, wanda kuma ya yi kiran janyewar ɗaukacin dakarun wanzar da zaman lafiya a Mali nan da watanni 6 masu zuwa. An dai ɗauki shekaru ana 'yar tsama tsakanin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya na MINUSMA da kuma gwamnatin Mali. A farkon wannan watan ma dai ministan harkokin wajen ƙasar Abdullahi Diop ya yi kira ga MINUSMA su fice daga ƙasarsa ba tare da ɓata lokaci ba, wanda kuma tuni dakarun Faransa suka fara tattara ya nasu ya nasu su bar Malin. Masu sharhi dai kan lamuran tsaro na fargaban lamura ka iya munana idan aka bar ƙasar hannun sojin haya na Rasha, wato na ƙungiyar Wagner, wanda ke yaƙi da masu kaifin kishin Islama da ke cin karensu babu babbaka a wasu yankuna na ƙasar Malin da kuma makwabta. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni. Bari wato mu nufi ƙasar Saudiya, inda aka soma kwashe alhazai da ke ibadar aikin hajjin bana bayan sun shafe yinin yau suna addu'o'i a filin Arfa. Sama da mutum wato miliyan 2 ke gudanar da wannan aikin hajjin, wanda shine adadi mafi yawa tun bayan cutar corona shekaru 3 da suka gabata. To ɗazu kafin a tashi daga filin na Arfa ɗin zuwa Muzdalifa, sai da malamai da sauran al'ummar Najeriya da ke filin suka taru, inda suka gudanar da taron addu'o'i ga ƙasa.
Ka maɗaukaka da sunayenka waɗanda an yi tawassali, an yi kamun kafa da su kake biyan buƙata. Allah, ka biya dukkan bukatunmu na alheri. Allah, kada ka bar mu mu tashi daga gurin nan da zunubi sai ka yafe mana. Allah, ka ɗaukaka darajar mu, ka ɗaukaka darajar ƙasar mu, ka yi mana dukkan bala'i da musifa da tashin hankali. Allah, ka inganta tattalin arzikin ƙasar mu. Allah, ka inganta tsaro a ƙasar mu.
To bayan kammala addu'ar, abokin aikinmu Abdulsalam Ibrahim Ahmed, wanda ya halarci addu'ar, ya tattauna da Malam Aminu Daura, wanda ɗaya ne daga cikin malaman da suka jagoranci wannan addu'o'i, inda ya masa ƙarin bayani kan irin addu'o'in da suka yi wa Najeriya.
To, mun mai da hankali cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, mun roƙi Allah cewa waɗannan shugabanni da aka zaɓa sababbi, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa 'yan majalisa na jiha da na tarayya, Allah ya musu muwafaƙa, ya ba su tunani mai kyau da mashawarta masu kyau, su kawo mana abin da zai gyara ƙasarmu, a ƙara samun kyakkyawan zaman lafiya da fahimtar juna. Sannan na biyu, mun roƙi Allah Ta'ala cewa harkar tsaro da taɓarɓare a Najeriya, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, ya kuma kawo wa jami'anmu na tsaro dama da iko da za su kawo ƙarshen wato wannan zama na ɗarɗar da muke fama da shi. Sannan ta ɓangaren tattalin arziki da tashin farashin kaya, shi ma mun yi addu'o'i da yawa akan Allah Ta'ala ya shiga cikin lamarinmu. Sannan kuma mun wa alhazai da suka rasu da marasa lafiya da kuma mu kanmu da muka zo, cewa Allah ya sa mu yi haji lafiya mu koma lafiya. Sannan akwai mutane da suka ba mu saƙonnin addu'a da yawa daga Najeriya, to duk su ma mun sa su a cikin wannan addu'a.
To menene muhimmancin wannan addu'a?
Eh, to da yake rana ce da kaga ana amsa addu'a, kaga dai kowa ya shagala da addu'a. To shi yasa muka ga cewa duk da kowa shi kaɗai zai iya ma ƙasa addu'a shi kaɗai, to sai muka ga cewa ko mu haɗin mu yi tare, wani ya addu'a, wani ya ce amin, shi ma yana da nasa tasiri. Ko muna fata cewa wannan addu'a bata tsaya a nan ba. Wannan kamar buɗe ƙofa ne cewa za a ci gaba da yin wannan addu'a ko ina muke, a wajen ɗaurin aure, a wajen taro, a sallar Juma'a da kamsu salawati, da duk inda muka samu kanmu, mu ci gaba da yi wa ƙasarmu addu'a. Allah ya gyara mana tsaro da tattalin arziki, ya wa shugabanninmu muwafaƙa, a ci gaba da samun ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya.
To sai mu ce amin summa amin. Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan, wanda ya jagoranci addu'o'in da aka yi wa Najeriya a ƙasa mai tsarki. To daga Saudiyar bari mu nausa kuma ƙasar Indiya, inda Prime Minister Narendra Modi ya kira ga a samar da wani tsayayyen tsarin shari'a na bai ɗaya da wato ga 'yan ƙasar, matakin da musulmai marasa rinjaye suke adawa da shi. Da yake jawabi ga magoya bayansa a jihar Madhya Pradesh, shugaban jam'iyyar ta 'yan Hindu masu tsatsauran ra'ayi ya ce ƙasar ba za ta iya tafiya ba tare wato ƙasar ba za ta iya tafiya ba ta hanyar yin amfani da tsarin shari'a biyu daban-daban. Ga fassarar rahoton editanmu na kudancin Asiya, Ambarasan Ithrajan.
Ƙungiyoyin addinai marasa rinjaye a Indiya, ciki har da Musulmai miliyan 200, suna tafiyar da rayuwarsu bisa tsarin wasu dokoki na musamman kan batutuwan da suka shafi aure da rabon gado. An kafa dokokin zamantakewar Musulmai a lokacin mulkin mallaka, wato 1937. Maza Musulmai na da damar auren mata huɗu ƙarƙashin dokar shari'ar Musulunci. Su ma wasu daga cikin addinan suna ba mazansu damar auren mace fiye da ɗaya. Sai dai da yawan sauran addinai sun haramta yin hakan. Shugabannin Musulmi sun ce matakin kafa dokar bai ɗaya ya saɓa wa tsarin mulkin Indiya. Sai dai masu fafutuka sun yi nuni da cewa a shekarar 2017 ne Kotun Ƙolin Indiya ta yi watsi da tsarin addinin Musulunci na saki uku, wanda ya baiwa Musulmi damar sakin matarsa cikin mintuna kaɗan. Masu sukar sun ce aiwatar da dokar bai ɗaya na daga cikin muhimmin ƙudurin masu tsatstsauran ra'ayin addinin Hindu, waɗanda ke ganin hakan zai tabbatar da daidaito.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka. To tun a shekarar 2014 ne dai ƙasar Rasha ta dogara ga ƙungiyar mayaƙan Wagner a yaƙin da take yi da 'yan aware masu goyon bayan Rasha a gabashin Ukraine. To a yanzu ma kuma a halin da ake ciki, Rashan ta wato tana dogara ne da Wagner a yaƙin da take yi dai a Ukraine. Amma kuma ƙarfin ikon ƙungiyar ya ratsa ƙasashe da dama daga nahiyar Turai zuwa Gabas ta Tsakiya da Afirka, wuraren da take ci gaba da yaɗa manufofin gwamnatin Rasha ta hanyoyin da suka hada da alaƙa mai kyau da kuma amfani da rikici. Wakilar BBC Mayeni Jones ta duba manufofin da ayyukan ƙungiyar mayaƙan ta Wagner ta yi a nahiyar Afirka, inda ta haɗa mana wannan rahoto na musamman wanda kuma Zubairu Ahmad Kasarawa ya fassara mana.
20 мая 23 года. 20.05.2023.
Ƙungiyar ta Wagner na yawan son nuna kanta a shafukan sada zumunta a matsayin wata ƙungiyar Rasha da ke ayyuka na musamman a ƙasar Ukraine. Wagner ta samu gagarumar nasara a watan Mayu lokacin da ta yi kirarin kama birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine bayan kwashe watanni tana fafata da dakarun sojan ƙasar. A cikin wasu hotunan bidiyo da ta fitar, an ga mayaƙan Wagner tsaye saman wani gini da ya ruguje, suna kada wata bakar tuta mai ɗauke da hoton kokon kan bil'adama. Ba ƙasar Ukraine ce ta farko da ƙungiyar Wagner ta shiga ba, tare da a nahiyar Afirka, inda ta kwashe kusan shekara 10 tana gudanar da ayyukan samar da tsaro a ƙasashen Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Mali da Sudan da kuma Libya. A ranar Litinin da ta gabata, ministan lamuran ƙasashen ƙetare na Rasha Sergei Lavrov ya bayyana cewa yunkurin tawayen da Wagner ta yi ba zai haifar da cikas ga ayyukanta a nahiyar ba.
Помимо
Baya ga alaƙar da ke da akwai da wannan ƙungiya ta jami'an tsaron soja, gwamnatocin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Mali sun saka hannu a wasu kwangiloli da gwamnatinmu. Kamar yadda suka buƙata tun da farko, akwai ɗaruruwan dakarun soji da ke aikin bayar da horo a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, kuma wannan kwantaragi zai ɗore zuwa gaba.
Центральноафриканской Республики в качестве
A ranar Lahadi kuma, dandazon mutane a birnin Rostov-on-Don na ƙasar Rasha ne suka jinjina a ƙungiyar ta Wagner akan matakin da ta ɗauka na janye dakarunta daga afka birnin Moscow bayan da yunkurinta na yin tawaye bai kai ga nasara ba. An gansu suna murna tare da zagaye motar da jagoran ƙungiyar Yevgeny Prigozhin ke ciki, wanda ya daɗe yana adawa da ma'aikatar tsaron Rasha. Fadar Kremlin ta yi tsayin daka cewa nan da ƙarshen mako ya zama wajibi mayaƙan Wagner su kasance cikin dakarun sojan Rasha, ko da yake babu ƙarin haske yadda hakan za ta iya faruwa. Julia Stanyard ƙwararriyar mai sharhi ce akan lamuran da suka shafi aikata manyan laifuka a duniya.
Gwamnatin Rasha na ci gaba da neman wata madafar da za ta kai ga ɗorewar ayyukan ƙungiyar Wagner a Afirka. Sai dai ana ci gaba da muhawara kan yadda ƙarfin ƙungiyar zai kasance a nahiyar. Ya'alla ko dai a yadda muke gani a Ukraine ne, inda Rasha ke da ƙarfin iko, za ta iya faɗaɗa ikonta, ko kuma akwai wata maslaha da aka cimma daidai lokacin da Yevgeny Prigozhin da ke gudun hijira a ƙasar.